Yau fa mai martaba Sunusi Lamido Sunusi ya faɗa hannun hukumar 'yan sanda ta ƙasa. Domin kamar ta gani, sun gayyace shi da ya hallara a ofis ɗinsu ranar 8 ga watan April, ranar Talata, ƙarfe 10 na safe kamar yadda kuke gani. Wannan gaita da aka yi mai martaba ta biyo bayan hatsaniyar da aka samu ranar Sallah. Yayin da a wata majiyar ma an ce fa sai da aka rasa rai a wajen hatsaniyar nan. Marigan jaridar Premium Times suka rawaito fa suka ce fa mai martaba Sunusi Lamido Sunusi ya bar gidansa ya tafi masallacin sallar Idi fa a kafa, amma kuma ya dawo akan doki. In taƙaice muku dogon labari ya koma gajere fa, idan ba ku manta ba, 'yan sandan jihar Kano fa sun haramta yin bukukuwan sallah na hawa kowane iri ne na masarauta. Kuma halin yanzu kusan dai ana tuhumar shi ne da karya dokokin da aka kafa. Kamar shi gani, an incident that occurred during the Sallah celebration within your domain. Kuma ana buƙatar shi da ya hallara fa domin a yi bincike kamar da kuke gani. Kuma already hukumar 'yan sanda na jihar Kano ba sun yi bincike suka gayyaci shamakin Kano mai suna Wada Isiyaku. Amma fa mutane suna ganin cewa fa wannan gaitar da aka yi Sunusi Lamido Sunusi fa yana da kyakkyawar alaƙa da halarar da Baba Ganduje a garin Kano. Domin a yau da nake muku magana fa an tsinci Baba Ganduje a fadar mai martaba Aminu Ado. Baba Ganduje dai kamar yadda faɗa fa ya shigo garin Kano ne a yau fa domin ya gaisuwar marigayi Galadiman Kano. Har yanzu dai wasu mutane suna ganin cewa fa wannan babban cin mutunci ne ga mai martaba sarkin Kano. Domin hanyar da aka ɗauko an dage ne domin a zubar da martabas masarautar ma Arewa baki ɗaya. Amma fa sun ce ba wannan ne karo na farko da aka gayyaci sarkin Kano ba kuma aka maka sarkin Kano a kotu ba. Domin an taɓa maka marigayi Alhaji Ado Bayero, wato tsohon sarkin Kano kenan, wanda ƙungiyar kan ce ta maka shi a kotu lokacin Goodluck. Amma ba abin tambaya anan shine, me ra'ayinku? Mu haɗe a comment section. Allah ya samu dace. Warga cikakken bayanin Baba Ganduje na yau.
Ga babban sunan hannuna a kusa da ni, ga kuma shugaban jam'iyyar APC ta jihar Kano, Alhaji Abdullahi Abbas, da sauran 'yan uwansa masu girma waɗanda muka zo tare da su ana nan riga gabatar da su, sauran al'umma da muke tare da su a nan, da kowa da kowa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka gabatarwa, babu shakka wannan ta'aziyya ta'aziyya ce ta zama dole. Kusan zan ce wannan ta'aziyya ƙarin ta'aziyya ce, domin a lokacin da muke ƙasa mai tsarki muka ji labarin wannan rasuwa, tun daga cikin Ka'aba muka yi addu'o'i cewa Allah ya ji kansa, Allah ya ba shi aljanna, Allah kuma ya kyauta bayansa. Wannan rashi ba rashi ne na masarautar Kano kawai ba, ba kuma rashi ne na al'ummar jihar Kano kawai ba, ba rashi ne ma na Najeriya da Arewa ba, Najeriya ga baki ɗaya wannan rashi na take. An kula da irin taimako aka yi wa al'umma aiki a lokaci mai tsawo. Babu shakka Galadiman Kano ya yi wa Najeriya hidima. Saboda haka za mu ci gaba da yi masa addu'a.
Sai ka gayyaci
Allah kuma ya kansa. Ko kuma abin da ya bari a baya, Allah ya inganta shi.